Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, shirye-shirye nishaɗuwa za mu yi.
Bakan Gizo.
Na daura har da na yau, al'adun yarukan mu ƙasar Hausa.
Bakan Gizo, filin raba gardama.
Bakan Gizo.
Ga babban shiri mai ƙayata al'umma.
Bakan Gizo.
Sai mu yi shimfiɗa don miƙe kafar zama.
Bakan Gizo.
Sauran aran shirin.
Jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da kan zo muku a kowace rana, a inda shirin kan ilmantar da ku, ya faɗakantar da ku, kana ya nishaɗantar da ku da mu ma baki ɗaya. Sunana Abubakar Umar, jagoran wannan shiri a halin yanzu. Idan mai kallon mu bai manta ba, a shirye-shiryenmu na baya mun ɗauko bayani, ko kuma in ce mun ɗauko shiri ne akan bikin raya al'adun gargajiya na al'ummar Ƙaura wadda yake gudana. A don haka a yau ma za mu sake leƙawa yankin ƙaramar hukumar Ƙaura da ke nan jihar Kaduna domin ci gaba da kawo muku irin yadda bikin al'adun gargajiya na wannan yanki ya gudana. A don haka bari mu sake tsunduma mu shiga fili mu ga irin yadda kaɗe-kaɗe da raye-raye ya ci gaba da kasancewa a lokacin bikin wannan al'adun gargajiya, domin kuwa suna da kaɗe-kaɗe da raye-raye iri daban-daban daban-daban daban, sai wanda idonka ya gane maka. Muhammad Sani Yusuf Nasarawa, ka sada mu da makaɗa domin mu ci gaba da gane ma idanunmu abin da ya gudana a wannan biki.
Ana nan, ana nan, ni ma zan iya muku alƙawarin wata rana zan kawo muku irin nawa al'adan ku gani. Abin mamaki, ni kun san yarurruka na na da yawa. Shi babana Bahaushe, mamana yarenta daban, ni ma yarena daban. Hakimin Ƙaura. To, ga wayansu nan su ma fa sun ƙwace, sun ce bara a bar su a baya, su ma za su kai. Tunda mata sun kai, su ma za su kai. Suna nan, waƙan nasu shine suna maganan baƙinmu, barkanmu da zuwa. Ƙungiyar Samba, an gode, an gode. Samari da 'yan mata masu jini a jika kenan suke ta motsawa. Da Idris Ya'u za ka yi wannan, na san a ranar ba za ka koma Zaria ba, sai dai ka tsaya ko a gadan Kawo ka yi kwance nan, washe gari ka dawo ofis. Don wannan na masu ƙarfi ne.
Wayannan ƙungiyar maharba ne.
Wato mafarauta kenan.
Mafarauta kenan, eh. Wato suna nuna komin wahalar da sukan sha, Har yau ba su bari ba, domin sun sani cewa wannan gado ne wanda suka ba wajen iyayensu, kakanninsu, wanda kuwa su ci gaba da shi komin wuya.
To ga shi wannan bawan Allah yana ta waƙa, ba mu san me yake faɗa ba.
Yana waƙa wuya ba daɗi, wuya ba daɗi, amma ba za a iya bar aikin nan ba. Da shi kawai suna gani kamar wuya ne za su iya su bari, amma sun ce wuya ba daɗi, amma ba za su bari ba. Ma'anar shi kenan.
Bindigogi da na gansu da shi a hannu, ni da bako ne ni a nan, gaskiya da na koma.
Wannan bindigogin na toka ne wanda ake harbin dabbobi da shi. Da shi ake ana suna zuwa farautansu.
To na ga wani da gashin biri ne ko gashin zaki ne ko na damusa ne, ban sani.
Wannan dabbobin da sun kama ne. Akwai na biri, akwai na damisa, akwai na zomo, akwai na kurege da dai sauransu, har da macizai haka.
To kai yallaɓai, ko kai ma mafaraucin ne?
A'a, wallahi da ni ya taba na fita son ɗaya. Kai bai iya rana su ba, na bar sun ci gaba sai na koma gida.
To abin ba na wasa ba ne.
Wallahi ba na wasa ba, sai maza.
Mazaje ne ke yi.
Mazaje ne ke yi.
Yanzu na kana layin mata ke.
Ni dai ba na layin mata, ba layin maza, ina tsakiya.
To da za a ce yau ta ƙwace ka shiga daji, ga wani zaki a kwance can, sai dai ka bar shi a kwance.
Ai to wannan ta bace ne, amma in ta bace kuma ka san wannan ta kai da kai ne, gobarar bera.
To ni kuwa ko da ta ɓaci sai dai ta ɓaci, amma Allah ya gani barin shiga daji in je tara abin da ya fi ƙarfi na ba.
Haka.
To mun gode. Kun ga kowa da nashi al'adan, kuma kowa da irin nashi yaran. Yanzu nan suna magana ne kuma suna waƙa wuya ba daɗi. Ƙungiyar mahalba kenan, al'adansu kenan.
To madalla, tare da fatan masu kallonmu sun ji daɗin wannan kiɗa ko kuma in ce kaɗe-kaɗe da aka ji a cikin wannan biki na raya al'adun gargajiya na jama'ar Ƙaura, wato da ke nan jihar Kaduna. A don haka a yanzu za mu ɗan yi tsalle mu shiga Jos. Za mu leƙa Jos, wanda yake tsakanin Ƙaura da Jos wato babu nisa, kusan za mu ce suna maƙwabtaka da juna. A don haka za mu je ne mu kasance tare da tauraronmu, domin tauraron namu daga Jos ya haska mana. Za mu je mu kasance tare da shi, wato Al'amin Buhari. In muka dawo za mu koma yankin ƙaramar hukumar Ƙaura, wato a ci gaba da wannan biki na raya al'adun gargajiya. A don haka ga tauraron namu a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farkon farawa, ni dai sunana Al'amin Buhari ne, mutumin garin Jos ne. A Jos aka haife ni, a Jos na zauna, a Jos na yi karatu, a Jos na yi aure, na hayayyafa, ina da yara biyar da yardar Allah. Sa'annan na yi karatu daidai gwargwado, amma na fi karatu ta gefen Arabic, ma'ana karatun Muhammadiyya. Shi ma na boko ne na taba, amma ban yi nisa can can ba. Amma alhamdulillahi, iya abin da na samu ina kuma amfani da shi daidai gwargwado, kuma ina jin daɗinsa. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Al'amin Buhari. Babban dalili da ya sa na shigo harkar shirya fina-finan Hausa, na shigo ta ne da farko saboda sana'a ce. Na biyu kuma na shige ta ne kasancewar na fahimci ita ce hanya mafi sauƙi da za ka aika saƙo ko kuma wa'azantarwa. Aika saƙo, wa'azantarwa, kusan duk suna da harshe ɗaya ne. Yanzu alal misali, Fim da muke shiryawa a yanzu mai suna Hijira, saƙonsa saƙo ne wadda zai isa ga dukkan mai kallo ya fahimci cewa abin da ake nufi shine ka tsaya kai tawakkali, ka bi umarnin da Allah ya ce. Idan ka ƙi, to ko za ka ga ba daidai ba. Wannan fim da muke na Hijira, ina ba da misali a kansa ne ba don komai ba, saboda a gurin aikin ake min wannan tambayoyi. Na shiga harkar fim ɗin Hausa ne saboda kasancewar aika saƙo mafi sauƙi. Duk abubuwan da kake buƙatar ka aika shine kamar misali abin da ya shafi ilmantarwa, faɗakarwa, da abubuwan da suka shafi rayuwarka ta yanzu, da abubuwan suka shafi rayuwarka ta baya, da kai har da abubuwan da suka shafi rayuwa ma da za ta zo gaba. Fim wa'azi ne, kuma zai iya faɗakar da kai akan abubuwan da suke faruwa dangane da yanayi na rayuwa. So na shiga harkar Hausa fim ne domin nima in ba da gudunmawa irin tawa, daidai iyawata kuma daidai gwargwadon iyawata, ga mutanen da kuma za su iya fahimtar saƙon da nake so in aika, ya zama wa'azi a gare su. Dangane da tambaya da kai mun, na yi fim kamar guda nawa a rayuwata daga lokacin da na shigo film industry zuwa yanzu? Alal haƙiƙa na yi fim da yawa, ko in ce ba da yawa ba, tun da a bisa hasashe ina ganin fina-finan da na yi zuwa yanzu sun kai kimanin fim 19. Ina kyautata zaton sun kai fim 19. Kuma wayannan fina-finai guda 19, babu wanda role ɗin da na playing a ce dai ban ji daɗinsa ba. Dalilin da ya sa duk fim ɗin da na yi kamar guda 19 nan da nake faɗa, ina jin daɗinsu. Dalili saboda sai an kawo min script, na karanta, na kalli role ɗin da zan yi, na kuma kalli role ɗin da colleagues ina za su yi, kuma zan amince zan yi, kuma zan tsaya in yi shi gwargwadon iyawata, saboda ɗan kallo ya fahimci me nake ƙoƙarin, wani saƙo nake ƙoƙarin aika. Kuma alhamdulillahi, daga cikin wayannan fina-finai da na lissafa na yi, ko kuma in ce nake cikinsu a yanzu, wasu za ka ga na fito police, wasu za ka ga na fito lauya, wasu za ka ga na fito alhaji mai kuɗi, wasu za ka ga na fito talaka, wasu za ka ga na fito da iyali, wani kuma za ka ga na fito tsiga yau ɗina goro kenan, wani kuma za ka ga na fito sarki idan labarin ya zo na sarauta ne, wani zubin kuma fito waziri ma. Babu inda ba na fitowa, saboda kasancewar zan iya playing role kowane iri ne idan aka kawo min. Sai dai wanda na san cewa zai iya zama mini barazana a rayuwa, to shine ba zan yi shi ba, saboda kasancewa ita rayuwa tana buƙatar tsaro a kowane lokaci. Saboda haka Allah ya tsare mu ya kuma kare mu dukkan abin da zai zama mana fitina a rayuwarmu. Wannan tambaya taka ta bani dariya, amma kuma ina da amsarta. Amsarta shine, wani fim ne ni Al'amin Buhari ya fi burge ni? Tabbas akwai su, amma suna da yawa. Idan na tashi lissafo su, ba mamaki kai ɗan kallo za ka iya cewa ka zaɓi wannan, ka zaɓi wannan, ka zaɓi wannan, amma ni Al'amin Buhari na zaɓi duka. Dalili ko da yasa na zaɓi duka, akwai fina-finan da aka kamun wanda ni na ƙi yin su, saboda da na kalla sai nake ganin cewa ba role ɗina ba ne. A Kannywood industry akwai irin aktocin da wannan shine role ɗinsu. Ta yiwu ba wai don ba zan iya ba, sai don kasancewar a'a, su za su fi ni ba da abin da ya dace. Kuma haka ake so a rayuwa. Idan ka ga abin da ba za ka iya ba, ka san akwai wanda zai yi ba da shi fiye da kai. Haɗin kanmu ya kai ka dinga ɗaukar role ka ba wani saboda tunaninka ba wai ko don aiki ya maka yawa ba, a'a, ba wani saboda me shine zai fi ba da saƙon fiye da kai. So akwai su da yawa. So wayannan da na lissafo maka guda 19 nan, gabaki ɗayansu zan iya lissafo maka sunansu ma.
Dalili saboda ina son su kuma ina da record ɗinsu. So babu wani fim da ba na so daga cikin fina-finai na, sai dai kawai in ɗan zaɓo maka guda ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko ma 19 in na ga dama. Daga cikinsu dai akwai Azal. Azal ɗin nan wani fim ne da muka yi da Ali Nuhu da Fati Muhammad, na fito ɗan sanda. Wani fim da nake yanka Ali Nuhu kazar wahala. Na tabbata kuma a fim ɗin ya fige domin 'yan kallo su shaida ne.
To madalla, sai mu ce an gaida tauraron namu wato Al'amin Buhari a cikin wannan shiri namu na Bakan Gizo. Muna fata kuma an ji daɗin kasancewa tare da shi tauraron namu. A don haka yanzu za mu koma yankin ƙaramar hukumar Ƙaura, kamar yadda na alkawaranta muku cewa in mun kasance tare da tauraron namu muka dawo, za mu koma yankin ƙaramar hukumar Ƙaura inda ake gudanar da wannan biki na al'adun gargajiya. A don haka na san idanunmu na da buƙatan mu ci gaba da kashe mishi kwarkwatan idanu. A don haka Muhammad Sani, kai ma kada ka gajiya, sake sada mu da abubuwan da suka gudana a wannan bikin al'adun gargajiya.
Bari mu ji malam, a mara masu hannu, a mara masu hannu. Yawwa.
Malam Abu, ka san ni ba jin yaran nan nake ba, ko za ka gaya mana me suke faɗa da wannan ganga nasu?
Eh to, abin da zan iya faɗi game da gangan da suke kiɗin nan shine wato aro muka yi daga ƙasan Plateau. To a duk yaren da za su yi nan sai dai su ne da kansu za su yi bayani, domin cikin waƙoƙin da suke yi ba za ka ji sun yi waƙa ba, amma sai dai yawa busan da suke busa shine zai nuna mana ko kuwa ya fasarta mana menene ko suke nufi da gangan da suke buguwa da kuma busan da suke yi. Amma zuwa can an juma dai mai yiwuwa za mu gayato ɗaya daga cikinsu ku ɗan yi hira da su ku ji.
Malam Abu, na ga wayannan ba yara ba manya ba ne, na gansu ma yara ne majiya ƙarfi, to me zaka ce a kansu?
A wai yaran nan ina gan kusan shekaru 15 kenan muna tare da su. Wa'annan ma sashin ma ba su ma wa'annan yaran yanzu ma ba manya ba ne mabiye da wa'anda suka yi bara, domin da ganin su kamar yadda ka je ina faɗa unguwansu ƙasan na da ƙarfi kuma majiyin ƙarfi ne. Ina ga noman su ma akan duwatsu ne, ba akan ƙasan da kake gani haka ba.
To Malam Abu, na so ka ma masu kallo da sauraro alƙawarin wata rana za mu tashi har cikin ƙauyen wannan mutane mu ga su menene al'adan su cikakke.
Wato al'adun wa'annan jama'a ba bai sake da well, ina gani zuwa can an juma mai yiwuwa za ku fara ganin yadda suna sha, domin yawanci ma sun bar al'adu, ba su kuma so su bi ka'idan al'adun da dama muke sha'ani da su da. So ka yi haƙuri zuwa can an juma za mu saɗa wannan
To Malam Abubakar, mun gode, Allah saka da alheri. Kun ji Malam Abubakar shi ma ya zo cin rani ne a wannan garin Ƙaura. Saboda haka kamar da ya zo cin rani, ni ma haka na zo cin rani, amma an jima za ku ji tarihin wannan gari, kuma za ku ji daga ina ne suka samu sunan Watayaf, banda ana kiransu mutanen Ƙaura. Kamar da na gaya muku daga farko, akwai Katafawa, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai yarurruka daban-daban da suka danganci wannan gari na Ƙaura, suke zaune, suke sha'anin, suke rayuwansu. Saboda haka ban cika ku da surutu ba, ku biyo mu a hankali ku ji ko menene ke gudana, ko kuma za ku gani menene ke faruwa a cikin wannan fili na Ƙaura Day. A tare da ni muna tare da wani bawan Allah wanda ake kira Ezekiel, wanda suka taka rawa na Jarawa. So amma su Jarawa ne na Kaduna, na garin Kagoro. Amma bari ku ji daga bakin shi. Malam, me sunanka?
Sunana Ezekiel.
To, Malam Ezekiel, wai wani irin rawa ku kuke yi?
Rawan Jarawa ne.
Rawan Jarawa, ko ku Jarawan Plateau ne ko na ina?
Mu yan Kaduna ne.
Ku yan Kaduna, to Jarawan Kagoro kenan.
Eh, Jarawan Kagoro, Kaduna.
To na ganka da wani riga duk anina anine, wannan anine na kasan soja yakan kai anini 5, anini 3, anini 4. To shi wannan aninan da na gani kuma menene rank ɗin shi?
Ran din shi shine matsayin mu, muna sa shi kamar riga.
Kamar riga ne. Wato rawan wannan rigan culture naku kenan?
Eh.
So Malam Ezekiel, na ga kana ta rawa, kana busa wannan busa.
To shi kana jin menene ake faɗa a wannan busan?
Ai da ban sani ba, ba zan iya busan ba.
Ka kai kaman kimanin shekaru nawa kana wannan rawa na Jarawa?
Kai shekara 10 yanzu.
Ka kai shekara 10. To ya aka yi ka koya?
Abin da ya sa mu koya, mu asali mu background namu, mu 'Yan Kagoro daga Bauchi muke. Ainihin history namu daga Bauchi. Wurin ne Allah ya ba mu Kakwari, da aka zo aka raba state muka samu 'yanci mu a nan Kaduna. Allah ya ba mu wannan basira muka je mu gani kuma a Bauchi, domin muna zuwa wurin. Shine muka gan shi, mun zo mun koya nan.
To Malam Ezekiel, mun gode, Allah saka da alheri. To bari mu je cikin fili, mu je mu samu matan kuku na Ƙaura su zo su biyo mu. Masu kallo, ku biyo mu ku ga menene ke faruwa a cikin wannan fili. 'Yan matan kukun. To wannan matan kukun Ƙaura kenan, amma baran bi Habu in ji me suke faɗa. So Malam Abubakar, dole za mu dawo gare ka mu ji me kake suke faɗa. To ranka daɗe, ko za mu ji daga gurinka me wayannan mata suke faɗa?
Ya. Wannan suna kuka ne ga gwamnati akan yadda sun yashe su, me sun yi ma gwamnati, wanda gwamnati sun manta da su.
To wayannan kakannin namu na ga sun kwana biyu suna nan, kuma gashi har yanzu ba su daina ba.
Eh, a to wannan gado ne wanda ya da wuyan bari. Wannan ko sun ce ko da ma ba su iya tafiya ba, ko suna rarrafe ne, za su ci gaba da wannan maintain din gado ɗin nan sai da suwa.
Na gansu da wayansu abubuwa kamar murjani, kuma na san murjani al'ada ne na Inyamurai. To ya su ma na gansu da wayansu murjani a wuya?
Eh, wannan al'adan shi ma sun more shi. Wannan dai sun hada da na yanzu din da na Inyamurin gabaki ɗaya a hada ne domin a gan dai a fada cewa eh, tun dama ana yi, ba ma yanzu ne kawai an kawo shi ba.
Wato su wayannan tsofaffi dai ba za su bar wannan al'ada ba.
Ba za su bar wannan al'ada ba.
To na ga kuma kamar da Fulani a cikinsu, me ya halakansu kuma da mutanen Fulani?
Ai wannan nunan zaman lafiyan da suna yin da Fulani tun da, shi ya sa su ma a bikin Fulani ma sun zo su ce su mara musu baya domin an saba da zaman lafiya.
Wato nan garin ya akwai halaka, akwai zaman lafiya da Fulani da Hausawa da sauransu kenan?
Sosai, ai garin nan ne kawai an yi zaman lafiya har yau, har aldon mu na nan ma, shi ma yana nan a cikin gagarumin bikin nan. Suna nan tare da mu a cikin bikin.
To na ga kakanmu, ko kuma zan ce ta sa wani a baya, shi wannan abun me yake nufi kuma ga ganye a ciki?
Duk adon da ne, lokacin da ana yin wasan ana dorin ganye ne, ba ga samu tufafi ba. To suna nuna alama ne a da ɗin ma ga yadda aka yi da ganyen da sukakin nan.
Wato da idan baka sa wannan ba, baka cika budurwa ba kenan.
Baka cika mutum ba. Ba za a ma baka daraja a cikin mutane ba.
Allah sarki. To gashi dai kakannin namu sun ƙwace suna yin abu kamar masu jini, su ma suna ce wani abu.
To madalla, tare da fatan an ji daɗin wannan kiɗa da ya zo muku a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, kuma a fage na bikin raya al'adun gargajiya da ya gudana a yankin ƙaramar hukumar Ƙaura. To yanzu za mu je ga rukunin 'yan zamani, wato rukunin matasa kenan, inda a yau za mu kasance tare da babban tauraro mai haskawa a kiɗan zamani, wato Dr. Adam A. Zango, ko in ce farfesa ne? To amma na ga mai tala na kallo na. To za mu je mu kasance tare da Adam A. Zango a waƙarsa ta Gumban Dutse. In mun dawo ma ce wani abu. Ga Adam Zango.
Gumban dutse, igiyar ruwa mai sarse. Ragayar dutse, ajalin mai ɗaki sai jigo.
Da, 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 da.
Dan adam mai canza hali nasa, na sama ke take na karkasa.
Babu imani a zuciyar mu yanzu, kowa ta sai ke tasa.
Kun ji Adam Zango, zantuka zai kirgo. Ku saurara ku ji zancen sa, abin da Zango ya hango.
Eh, na faɗa na ƙara, dan adam baya tsoron Allah. Sannan a cikin su kalilan wasu ke aikin Allah. Wasu sun samu duniya suna ta ɗiban daula. Wasu ko ba su da komai, kullum idansu da kwalla.
Mu taimaka don Allah, mu so juna da amana, sannan mu zauna lafiya. Mu canza halayen mu saboda rayuwar gabata da tabbas. Gumban dutse, igiyar ruwa mai sarse. Ragayar dutse, ajalin mai ɗaki sai jigo.
Malam Adam Zango, ga tambaya ta zan yi maka. Rayuwa da akwai matsala, da mai da mai fa ka fuskanta?
Kai, El Mu'az, bari zancen nan, rayuwar mu akwai muni, kowa daga ya juye. Hausawa sun juye, yaran ma duka sun juye. Kaga ya ta bunƙasa, ba aure sai dai yawo. Kai!
Dakata Malam Zango, ai laifin na samari ne.
A a a a, na iyaye ne. Wasu sai kaga sun bar 'ya'ya na ta ɗaukar nauyinsu.
To hakan wai baiwa ce?
Kai El Mu'az, wace baiwa ce za ka ga yarka cikin daula? Baka san sana'ar ta ba ma, za ka ga wai ta sai hala. Rayuwa sai la haula.
Adamu Zango, akwai illa.
Eh, tabbas fa akwai matsala, burin kowa dai daula.
Gumbar dutse, igiyar ruwa mai sarse. Ragayar dutse, ajalin mai ɗaki sai jigo.
Iyaye dole ku yo tsari, ku dinga bincika 'ya'yanku, ku yo tarbiyyar 'ya'yanku waɗanda Allah ya baku. Ku ƙaunaci 'ya'yanku sai Allah ya ji tausanku.
Yarima faɗan Zango, wasu sun ce ka kwafsa wai dan ka faɗi halinsu.
Kai, ƙyale su da shirmansu, dama kowa ya san su. Mai son ya ji sunansu ya bi ni zan zazzano su.
A a Zango, da ka bar su, dan nima ai na san su. Zango mai zamani, ya kaga wannan zamani?
El Mu'az, da ka bar ni, halayen fa akwai muni. An yarda akwai kaddara da ta zo sai fa a ce Allah. Gidanka da ya ƙone.
Kaji an ce yin haka sai Allah.
Motarka da an sace.
Kaji an ce yin haka sai Allah.
Ga wani ya rasa matarsa, ga wani ya rasa 'ya'yansa.
Sai a gaya maka yin haka sai Allah.
To madalla, tare da fatan an ji daɗin wannan waƙa na Adam A. Zango, Yaro Mai Zamani, wato yaro mai tashe kenan. A gaida Sani Yusuf Nasarawa da wannan ƙoƙari, domin kuwa duk wanda ya ji wannan waƙa ta Gumban Dutse ya san waƙa ce da take da daɗin ji a kunne, sannan kuma take da faɗakarwa. Masu kallon mu, a nan za mu dakatar da wannan shiri na Bakan Gizo a yau. Gobe idan Allah ya kai mu za a gama ɗauke da wani sabon shirin. Ni Abubakar Umar ke ce da ku gobe idan Allah ya kai mu za mu haɗu da yardan Allah, mu kasance lafiya.